Ya Ubangiji, sai buƙata ta ta gaba, kamar yadda na yi tattaki tun daga wata uwa duniya na zo har cikin kogon nan domin buƙata ta ta biya. Ya Ubangiji, buƙata ta ta gaba ita ce auren Ummi Rahab da Lilin Baba. Makiya idan su yayi yawa akai. Ubangiji Allah ya kare su. Allah Ubangiji ka dawwamar da auren su. Allah ka sa madawwami ne wannan auren nasu. Allah, duk wani wanda yake kitsa bala'i, mugun ji mugun gani, Allah ka ɗauki hankalinsa kai can da shi, duk wanda ba da alkhairi yake bin su ba. Wannan auren na Ummi Rahab da Lilin Baba, Ubangiji Allah ya sa har abadin abadina masu mugun nufi ta lallai sai sun datse auren nan, saboda ni ina ji kuma ina ganin su. Allah Ubangiji ya kare su, kuma Allah Ubangiji ka ba su kariyar su. Allah Ubangiji ka amsa min darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, darajar tattakin nan da na yau, ya Ubangiji, tun daga wata uwa duniya. Allah Ubangiji ka ba su zaman lafiya. Allah ka ɗauke idan makiya daga kansu. Mu kuma Ubangiji Allah, mu ma ka aurar da mu. Allah ka ba mu wanda na muke so mu fahimci junanmu. Allah Ubangiji ka amsa mana addu'an mu. Allah ka kare wa'annan bayin naka, ba ma iya su ba, da al'umman musulmi da ake so a gansu a cikin bala'in rayuwa. Allah Ubangiji ka kare al'umman musulmi. Allah ka amsa addu'an nan. Allah Ubangiji, ga mu a cikin kogon nan a gaban ka na biyan buƙata. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu ga baki ɗaya. Dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi ku ce amin. Akan auren Lilin Baba da Ummi Rahab, masu son su ga taɓewar su, Allah Ubangiji ka kare su. Allah ka kare su. Allah ka kawo wannan auren nasu kariya cikin kariyar ka. Allah ka kare.